Bismillah Allah ‘yan uwa, ya rahiman zame mini garkuwa. Tsira da salatin annaba annaba haske buɗin rayuwa. Alihi da sahabu da ‘yan uwa su ne jigon ma a rayuwa. Masarautar Dala nake faɗi ita ce jigon ma a rayuwa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Juyin Duniya. Shirin da ya saba zuwa muku daga gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Jakadiya, ashe haka abu ya zama a gidan nan? Da kanta take tsayawa a gurin madafa?
Ranki ya daɗe, ai mu muke gane-gane a cikin gidan nan. Yanzun nan naje na ga Suwaiba ta tsaya a wurin nan a bakin madafa ta yi ƙiƙam da wani abu a cikin rigarta tana ta ƙunshewa ta tsaya tana naɗe naɗe. Ranki ya daɗe, kin san abin da dai na gaya miki dai shine dai suke zira idan suka yi girkin su barbaɗa, in na zuba ne a zuba akan mai martaba ya cinye. Kin ga ko ta ina zai ga laifinta a cikin gidan nan shafaffiya da mai.
Au Suwaiban da na kora ta, dawowa ta yi kenan? Nan na tadda ta a wurin madafa fa na kore ta fa.
Yarinyar nan har nema te dan ba da ni. Dan na faɗi gaskiya na ce ba kya so a bar wannan al'amari. Yarinyar nan gaya miki ba ki ga rashin mutuncin da ta yi min ba, ta ƙare min zagi ta saranta. Ranki ya daɗe. Har ce min ta yi wai ke ma kina girki, ba ki juyo hayaniyar sa ba ranki ya daɗe ga su can.
Oh, ni sa'a ta ce kenan. Saboda ta raina ni. Na kore ta ta dawo, na kore ta ta dawo ko? A cikin su waye ce ina girkin? Suwai ba ne ko Fulani?
Suwai ba ce ranki ya daɗe. Waye ya je ya gaya mata in ba su Suwai ban ba ranki ya daɗe?
Abin da nake tambayan ki jakadiya, waye ne ya gaya miki ne ina girki?
Fulani ce. Ai kin ga Suwai ba ce za ta je ta gaya mata tunda ita take kai komo a gurinta. Da ita suke haƙa suke binnewa ranki ya daɗe.
To ni in na yi girki sai a ce lallai sai ta yi girki a gidan nan, ni sa'a ta ce?
To haka na gani ranki ya daɗe. Ai babba babba ne, ko ina ya babba yake shi babba ne. Ki yadda kike so a gidan nan ruwa ba ta an kwando bace ba ta aiki bace ranki ya daɗe. Shawarar da nake so na baki ranki ya daɗe. Ki tsaya tsayin daka, ki ga kin yaƙi Fulani. An ba haka cewa za ta yi sai ta fi kowa a gidan nan, abin da ta yi shine daidai, abin da take so shi za a yi. Duk yadda za a yi ki dakushe take ki nuna mata fa ke ce babba a cikin gidan nan.
Ƙarya take, ta yi ƙarya. Ba wanda ya isa ya wuce gaba bayan ni.
Yawwa ranki ya daɗe, ki nuna mata fa ke babban babba ce, ki daina mata wasa ranki ya daɗe.
Kuma idan tunaninta mai martaba ne, mai martaba a hannuna yake, ba da isa ta yi wani abu akan mai martaba ba.
A'a ni shaida ce ranki ya daɗe, ai na gaba yayi gaba. Na gaba yayi gaba na baya sai labari ranki ya daɗe. Ranki ya daɗe, kishin kishin nake ji. Anya matan nan ba juna biyu ne da ita ba?
Eh?
Tabbas ranki ya daɗe, wannan al'amari ni na gani ganin ido na ranki ya daɗe. Gashi nan wai in ta ci abinci amai take, ba ta son kaza kaza kaza, gashi nan dai ki tafi iri iri in gaya miki ranki ya daɗe.
Amai kuma jakadiya, wani irin amai?
Ni da bakina na ce mata tana cin abinci take.
Anya ba mashashara take yi ba kuma?
Ni fa na gani ranki ya daɗe, ta ce min idan ta ci abinci ma sai ta yi amai, ba ta son warin ka. Na je da ɗan turare na gamu da wannan.
Dan Allah dakata jakadiya, matar da ta sha yin ƙaryan yin ciki sannan ki ce kuma ciki ne da ita yanzu.
Ranki ya daɗe, kan mu ɗauki wannan al'amari da wasa. Ai wannan na gaske ne ranki ya daɗe, na gani ganin ido na koro ni da
Ni fa ban yadda da hakan nan ba. Ban yadda da cewa ciki gare ta ba.
Ranki ya daɗe. To.
Jakadiya, so nawa Fulani ɗan bari tana cewa tana da ciki kuma sai dai ki ji makus.
Wannan na gaskiya ne ranki ya daɗe.
To tunda haka ne, a kira sarkin magani ya duba ta, shine za mu tabbatar cewa da gaske ne.
Shi kenan ranki ya daɗe, sai a yi ta, in ma gaskiya ne za mu gani, in ma dai abin da ta saba ne ranki ya daɗe za mu gani. Shawara ranki ya daɗe, idan na gaske ne, in har ya tabbata na gaskiya ne, kawai mu kifar da shi.
Allah ko jakadiya?
Ƙwarai da gaske ranki ya daɗe.
Dan maji.
Menene? Menene batun?
Dan maji, Allah ya taimake da kai ganin shi. To zuwa jahili ne.
Waziri, ba na son a dinga A saurara waziri.
kuma makiyi ne.
Na san harkar munafurce munafurce na fada. Ko ba haka ba ne ba?
Wannan haka yake.
To, ba ma son kuma muna yabon ku sallah kuna kasa alwala.
Wato Allah ya taimake ka, ka san kafin in zo maka da batu sai na gama bincika shi tsaf, na tabbatar da sahihin shi.
Gaskiya ne.
To don haka sai da na ware kusan satuttuka, shi yasa ma ka ji baka ji na, ina bincike akan wannan batu.
To na ɗauka halwa ka shiga ne.
Allah ya taimake ka da halwan ma da kuma wannan.
Yawwa, na san akwai ji da hadi.
To ɗan Maji da kake ganin shi a kwanakin da suka wuce, mai girma Makama ya kira shi haffa da shi.
To To
Sun tattauna, batun da suka tattauna da Allah ya taimake ka, ce mashi ya ci gaba da shiri domin ana tabbatar mashi da cewa shi zai zama sarki.
Wa ɗin?
Ɗan Maji.
A'a, waziri baka fahimci zancen ba ne.
Anya.
A'a, saurara, saurara.
Anya.
Sharu a ɗan saurara.
Ɗan uwa na jini?
Bai fahimta ba ne.
Cin amana kuma.
Ba cin amana ba ne Sharu, a saurara da Allah Sharu, a saurara.
Sharu, Amana yanzu ta ƙare.
Waziri Dan ba na aran abin nan ɗinka nan hankali.
Allah ya taimake.
Wannan abin da ba ku fahimta ba ne. Ai mu ka san balbela ce, mun iya tashi mu sauka. Wannan abin da ka ji ai ni na daɗe da aika ɗan Maje ya dinga zuwa yana neman mun wannan sarautar ta bayan gida. Ai ban sanar da ku ba ne.
Kaji ai.
To bishara da aka yi kenan in zo in fara shiri.
Allah ya taimake ka.
Eh, na ban ga muku wannan ba ne.
Allah ya taimake ka.
Eh.
Bari in tuna ma da wani karin magana.
To.
To.
Makashin kai na nan tare da kai. Ɗan Maji da kake ganin shi.
Ko kashe ba irin taɗewar da bai man ba.
To. An zo mun ji labari sun sa shi ya je gun Rasdan domin a tabbatar maka da sarautar nan.
Akwai ƙanshin gaskiya.
To.
Ɗan Maji da ya tashi daga nan bai wuce gun Rasdan ba sai ya tafi gidan Makama.
Au, au, au.
Makama ya gaya mai cewar ya je ya ci gaba da shiri. Alkyabbu ne da
In ci gaba da shiri ko in ci gaba da shiri.
Allah ya taimake ka ya ci gaba da shiri.
Kai.
Domin idan ka tsaya wasa nan da 'yan kwanaki sai dai ka ji an ce ɗan Maji ya zama sarki.
Ai ƙarya ne wallahi. Wallahi ƙarya ne.
To don haka shi ne na zo mu tattauna mu samo wa kanmu mafita domin a kawar da wannan magana ta ɗan Maji.
Allah ƙarya
Gaskiya ne.
Dan ba na matashin nan je ya fara ɗan ɗiba na ma ɗan kashin gidi.
Allah ya taimake ka, wannan zancen dubawa ne.
Allah, Lissafin ƙwaƙwalwa ta.
Shi ne.
Wannan zancen nasa na dubawa ne.
Sun amana ta ike yi? Abin da ya ƙulla kenan.
Ka kwantar da hankali.
Ya ga hankali na je kwanta.
Allah ya taimake ka. Ai ina nan.
A irin na ke kwantar da hankali?
Allah ya taimake
Ka taɓa ganin mahaifanka sun mutu a ce kwantar da hankalinka?
Ai muna nan.
A ka taɓa ji?
Ba ta haka yi biyo ba.
Ka taɓa ji?
Ba ta nan biyo ba.
Ka tsuke da gudawa kana yin ta babu tsayawa a ce kwantar da hankalinka?
Kwantar da Kwantar da
Ka taɓa jin irin wannan? Ka taɓa rasa ɗanka a ce kwantar da hankalinka? Da za ka ce kwantar da hankali na Sharu?
Allah ya taimake
Dan me?
Bukatarka sai ta biya.
Zuciyarka.
Bukatarka sai ta biya.
Ba na son bisharar da Allah da babu ita a ƙasa.
Kwantar da hankalinka.
Ka daɗe kana mun bishara ya mutum gashi na taɓan alli an je gaban ƙarshe Makama da ba ƙauna ta ike ba ice mai ije ishiri ba ma ni ishiri ba ka ce mun kwata da hankali na.
Ba abin ɓoye ya fito fili ba.
To.
A ban mun wannan aikin a hannuna.
Wai
A ɗan ban ɗan lokaci kaɗan.
Shi ya
Lokaci zan yi maganin
Ba za ka ce ai abu yanzu ai a yanke ma cibiya ba abin ne shi ka ce sai an baka lokaci.
Ba maganar lokaci.
Ba lokaci.
To a ban mun abin a hannuna.
Shi ne kawai
A ban mun abin a hannuna.
Sharu ai mun umarni a je a kaɗan majanan izo.
A ban mun abin a hannuna.
Amma umarni a je a kaɗan majanan izo gaba na.
Ba za a yi haka ba.
Allah ya taimake ka.
Ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba.
Wallahi gwara billahi al'azim ko ali ko ashi.
A'a, ba Allah ya taimake
Dan me?
Ai ba za a yi haka ba.
To me za a yi? To a ga abin da za a yi.
Abin abin a hannuna.
Me za ka ga?
Abin mun abin a hannuna. Ai bai isa ba.
Me za a yi?
Wane shi? Ko sa aka yi zai hau zai hau?
To Allah ya taimake ka a yi afuwa kamar yadda Sharu ya ce.
Wane shi?
Sharu me tanadin ka in ba ga mun hujja ba a nan na rantse ma kafin nan kafin rana ta faɗi ko ka ji an binne shi ko ka ji an binne ni.
Allah ya taimake.
A to ai ga ta gaskiya.
Allah ya taimake.
Dan mutumin da zai ginda mun cikin sarautar nan ikamun hargitsi wallahi tallahi sai na batar da shi.
Wane shi? Wane shi?
Wallahi.
Me aka yi shi?
Kaga ma kan kat ka san ba zan taɓa haƙura da harkar sarautar nan ba. Me wannan? Me wannan ɗaga ma yanzu?
Hannu ne ranka.
Wani hannun na wani ɓangare?
Na hannun dama.
To in shi ine mi ikamun gaba a sarautar nan wallahi zan tsince shi in haƙura.
Allah ya taimake.
Ba na ba ne?
Allah ya taimake ka.
Me zan yi?
Allah ya taimake ka.
Ai shi rai a domin biyan
A duk abin ma Eh?
Ba ba.
Duk bai kai nan ba. A ƙyale min aikin a hannuna.
To Sharu
A ƙyale ma aiki Waziri mai jiran gado.
yau da yanzu.
Allah ya taimake ka.
Ba cewa kai ka samu wannan labarin ba.
Allah ya taimake
Ba sai labarin ita bata isamu ba. Ka san yaushe za a ce a fito a naɗa?
To mu yau za mu fara warware dukkan wani shirinsa.
Juyin duniya. Juyin
Ai Laifinka ne, na ce laifinka ne.
Juyin duniya.
Otolo! Tana Otolo!
Duniya juyi juyi.
Wayyo Allah, na shiga uku, wani tsibiri ka kana haka. Wayyo Allah, wayyo, gashi nan ifritu.
Kace na ce da hayaniya.
Shi wannan yaron Ukasha kaninmu ne, mun faɗa babu alheri sai jan gaurayen nan farfashi. Manan ba daidai ba ne. Idan magana ta zo ka ce masha Allah.
Nishaɗi, nishaɗi.
Matar manya ce, mu ‘yan ƙanana hakimai.
Tsaya, ba sarkin kake nema ba.
Ina nema wannan.
To ni matar ka ce.
Eh?
Eh.
Juyin duniya. To ta a rufe kato a bamu.
To kai awa.
Ni na fara kulma a masarautar nan.
Juyin duniya.
Shekaran jiya ce buga da ka duba Allah ka kai ni inda zan sha ruwa.
Juyin duniya.
Shirin dai yana zuwa ne daga ranar Litinin zuwa Alhamis da misalin ƙarfe 7 na safe, maimaici kuma da misalin ƙarfe 3 na ranakun.
Kayi rawar daga tsalle, kama da marayan kusu, ashe ba kusu ne ba, mutum ne ɗan aljanna, ɗebo ruwa ka bashi, ko bai sha bai watsar, to shi ne yaron malam, ka ji abin da nake nema.
Sarki, yarka ne fa, ya zaki ce haka tana hauka, ki bi ki ba ta shawara mana, sarki.
Gimbiya, wannan yaro naka bai sani komai ba, kawai duk magana da nake yi tun da safe, zuwa dare ba zai gane ba. Wannan yaro sai na sa shi dole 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 ya san me nake nufi da littafi. Kin san kakanni nan guda nawa ne ya yi bai ba wa yaro sa littafi ba, dan yaro bai ci komai ba, in ka ci abinci, abinci wanda kakanmu yake ci, shine za ka iya like littafi. Kai me ka ci, me ka sani, ai ba zan yi hauka ba. Amma ki ja masa kunne, ka ja shi, ka ja shi, ka ja kunne sa sosai ya cire. Wannan lissafi nan, ka sa ido. Juma, wannan littafi nan, ka sa ido, ka ranto ido mutanuwa, ka sa ido a wannan ƙofa. In an ɗauke mana littafi, sarki ya ƙwace daga hannunka kenan. Kaji?
To za a yi sarki abin da ka ce, matsala daga wajena an daina.
In ka ga dama, ka yi daidai, ka yi yanda nake so. In ba ka dama ba, kai ka sani.
Sarki, ba na so ki dinga fadan irin wannan magana, sarki, kina karya yaro na zuci.
Juma, yanzu ka tafi.
Ka tashi ka tafi, Juma.
Gimbiya.
Sarki.
Wannan yarinya nan, kina gani na dinga yi mai sanu-sanu. Ai ba za a yi masa sanu-sanu ba. Wannan yaro baya so ya ci me nake fada.
Sarki, me yaron, abin da kana fada ta fi ƙarfin kanata, ta ya za a yi ta gane me kana nufi?
Ka yi suru, ni da nake lokaci wannan ina kere mi ban kai si ba, na gane komai da yawa. In aka sa ni na yi abu ma, zan yi ko kafin a sa ni ma na yi. Ba na zuwa wajen littafi, amma ina zuwa na zauna ina kallon mutane da yake zuwa yana wucewa.
He toro he.
Na san gobe zan zama sarki, ba haka ake yi ba ne?
Wannan ita ne gaskiya.
Yanzu abun da saka yi mun, je ka kawo mun ruwan kwakwa, ka tashi ka kawo mun ruwan kwakwa, raina ya fashe.
He He, he toro he toro he toro he.
Ba si ma zan yi.
Ina jin ki Dudu, lafiya kika kira ni da sanyin safiya na ga kin tsayar da ni saboda buƙata ta kawo ki shine yake ɗauke ni mai mutunci.
Ba haka ba ne Suwaiba. Na ga abubuwan da kuke yi a gidan nan ne bai kamata ba. Kina shiga tsakanin Fulani da yaya. Wallahi wannan ba rayuwa kuka ɗaukar wa kanku ba.
To, yau kuma da wa'azi kika zo? Nan nan na ga kika hana ni shiga ganin Fulani. Ba irin abin da ban yi ba kika hana ni shiga ganin Fulani.
To, tunda haka kika ce, ni dai ba zan fasa faɗar abin da nake so na faɗa ba.
Ai ban hana kiki faɗa ba, ina sauraron ki.
Suwaiba, ki ji tsoron Allah. Kin san dai lokacin da aka kawo Fulani, kansa ɗaya ke ita da yaya.
Babu wanda yake shiga tsakaninsu, amma sai yanzu kuka haɗa kai ke da jakadiya, na kasa gane kansu. Kun je kun shiga wajen yaya kun ce mata kaza, kun zo wajen Fulani, ita ma kuna ce mata kaza da kaza. Wannan ba rayuwa ba ce ba.
To, munafuka kika ɗauken ko me? To babu dai yanda zaki da ni a cikin gidan nan.
A'a, ni ba munafuka na ɗauke ki ba. Dama ya zan yi da ke Suwai ba, kun haɗu da ke da jakadiya Bilki, wannan ya bugo ta nan, wannan ya bugo ta nan.
To ina ruwanki? An sa da ke? Wa'azi kuma yau dai kika tashi da shi, to ni dai ba za ki yi mini ba.
A'a, ni wai ba ta ne dama dole dole sai na tirsasa miki cikin kin ba abin da nake so ki bi ba. Ni dai shawara ce, dan Allah, dan Annabi, kun ga dai zaman aure suke yi a cikin gidan nan. Ya kamata ku zo ku taya su samun ladan nan a gidan miji, ko dan ku ba auren kuke a cikin gidan ba.
Kinga kinga kinga, dakata dakata, ya isa haka, kowa ya ji da abin da yake damun shi, ki tsaya iya matsayin ki, babu ruwanki tsakanina da Fulani. Me nake ziga ta zaki ringa cewa yana ziga
Ni dai da na san Fulani a gidan nan dai ba ta da abokin shawara sama da ke Suwai ba, amma yanzu kin canja mata. Kuma yanzu gashi kun sa ta tana girke-girke a cikin gidan nan.
To, daga aikin miji kuma sai ya zama laifi dudu.
A'a, ai ba zancen aikin miji ba ne, ga abin da take so ta yi a cikin gidan nan, tana so ta yi bautar Allah. Kun je kun shiga gurin yaya kun ce ku ba haka kuke so ba.
Muka ce me? Me muka ce?
A'a, kin fi kowa sanin me kuka je kuka ce wa yaya.
A'a, ai ke zan saurara. Kin ce bautar Allah, girkin ba a cikin bautar Allah yake ba?
Yanzu kun zo kun sa ana ta rabe-raben girki a cikin gidan nan, kuma alhalin kun san girki haɗawa ake yi a cikin gidan nan. Al'adar mutum ta da haka ake yi, ba a rabe-raben girki a cikin al'ada.
Oho, to, dan me ba za ta yi girki ba? Ai girki shi ma yana daga cikin bautar Allah. Dole ta yi girki don ta kyautata wa mai gidanta.
Haka ne kam. Haka ne wallahi, amma ai ba haka ba ne ka'ida.
Kika ce haka ne wallahi, kuma kika ce yanzu ba haka ba ne, ke a ruɗe ma kike ma kenan.
A'a, ke da kika fahimci zancen nawa a ruɗe, amma ni na san daidai nake faɗar abuna.
Kin ga jakadiya Dudu, ki jidda abin da yake damun ki can ki ƙarata. Da kina rufe ƙofa kin samu shiga, sai da yanzu ta ƙare miki, shine yake nema ki shiga ni nawa lamarin, to babu ruwanki da ni, ni kin ga tafiyata. Ta Allah ba taki ba kuma.
To, in munafurci abin yi ne dai a yi mu gani.
Oho dai, ke kika je, ni kin ga tafiyata sauri nake yi.
To Suwai ba, mu je dai mu gani. Idan kere na yawo zabo na yawo, wata rana za a haɗe ba za ki ji daɗin haɗuwar ba.
Maɗi mana, sai me?
Ba za dai ta yi miki kyau ba.
Kar Allah ya sa ta yi, sai kin gani na tafi.
In mata gaida Aisha. Allah Ubangiji ya shirye ku, munafurci dai ba abin yi ba ne. Allah ya shirye ku, addu'a ta da ku kenan.
Ke ma dan baki samu dama ba ne, in kin samu dama babu abin da ba za ki yi ba a cikin gidan nan.
Mako na biyu ina bincike akan wannan batu.
Shi sa na ce ka kwantar da hankalinka.
Sharu,
Ka ban mun komai a hannuna, Allah ya taimake ka.
jikan ma'aiki ne kai, kuma muna cin albarkacin ma'aiki.
Allah ya taimake ka. Allah yana bayan mu.
Sharu, wuta ba za ta ƙona ku ba.
Ranka ya daɗe. Abinda muka daɗe muna faɗawa Allah, rana ɗaya wani zai zo ya ɓata mana shiri.
To,
Eh, Allah yana tare da mu.
Da haka
Saboda haka bai isa ya komai ba.
Sharu, kana sa min ƙarfin gwiwa, amma kuma ina tsorato, ina tsorato.
Bai isa ya komai ba. Kuma Allah ya taimake ka, to wane shi ma? Wane shi? Me aka yi aka yi shi?
Me aka yi aka yi ɗan maji?
Banda na san waziri,
Me aka yi aka yi ɗan maji?
Me aka yi aka yi shi?
banda na san waziri mai jiran gado da in na zama sarki zai zama. Wallahi da wannan ika mun wannan labarin da tana tsinke maka da adda.
Ka ban mun komai a hannuna, zan maganin sa, kuma zan bincike komai.
Allah ba ka Don haka a dinga sanin zaman da za a da ɗan
Sharu,
Allah ya taimake shi.
maji, Allah ya taimake ka.
ai
Ba a kira shi fada ba, ana ba shi ga ɗaya na ce na mummurza baki kan wani tsohon mai.
aka da mawa muka dinga ci Sharu ya dan da ka zo da ita.
Don haka
Yaran ina murza baki.
Allah ya taimake shi.
Marka ta rade tana gaya mun.
Kamar ana tare.
ai Allah ya taimake ka.
Wannan mutumin ha'inta ka yake yi.
Marka masoyiyan mu ce ta hakika.
Allahu akbar.
Ta gaske.
Shi yasa Marka idan ta zo zance
Ka dai ganta a takure. A takure.
sai ka ga ɗan maja yana cewa ba haka ba, ba haka ba.
Wallahi tallahi har tsakaninmu ya shiga.
To da gudu ma?
Eh yayi an yi haka mun yi uwar watsi da ita.
Ai na ce maka zulwa jahani ne, na faɗa na ƙara faɗa. Don haka
Allah ya taimake ka.
Dan ni fa na zama ni na mai da dan majafa ya zama abin da ya zama ko?
Allah ya taimake ka, a turke haƙuri.
A ba turkewa wallahi, wala ba turkewa.
A turke haƙuri, a ban mun wannan aikin a hannuna.
Allah ya taimake ka, ka san wannan me yake sanya ma? Ka janyo shi daga rana, kai kuma yana ƙoƙarin tura.
Eh ai a
Ka san ina ke tura ka? Ba ma cikin rana zai tura ka ba, wuta zai tura ka
to ai akwai jikan ma'aiki zai mana addu'a ma kai ta kama mu.
To,
Allah ya taimake ka.
Eh tashin hankali.
wuta zai tura ka.
Ai wannan abin da ya zo da shi,
Zagin sarki ranar sallah tashin hankali.
Allah ya taimake ka.
Kai
Kwantar da hankalinka.
Ba na so ka dinga damu kana ɗaga wa kanka hankali.
Ni Allah ya taimake ka ma ni da kafin na zo nan da niyya ta ma in kira wa'annan ƙaurayen nan su fara ƙaddaman mai.
Mu za a yi wannan abun wai? Eh.
To dan ka aje a samu matsala shine ci bari in zo mu fara tattaunawa.
To da ka ni ina kwaɓa ne?
Dan Allah ya taimake ka da sai dai ku ji kan ɗan maja a ƙasa, jikin shi daban kan shi daban.
In a begin dai wanda za a yi mun hauka, ni ina kwaɓa ne?
Wanda da
Da ma kamun wannan da tuni ma zancen ma ba shi ake ba yanzu.
Dan ni Allah ya taimake ka da muna kallon mai ai mai galadima an zama sarkin nan.
Ɗan maje, galadiman banza galadiman wofi, shi ɗin banza shi ɗin wofi, ko ɗan maje ne ya fansa na ga bayansa.
To yanzu dan majan ma rawa take, dan majan ma rawa take.
to Allah ya taimake ka, ni zan je zan fara shiri.
Ƙariya kenan. Sharu ba za ka bar ni a cikin tararrabe ba, in ka tafi da zan mai wannan taɓin alli wannan zance ba ma zance ne za a faɗa ba ma zancen ya fara shiga gari ne mai jiran gado.
Zan je zan fara shiri. Aiki ina ka
Ai Allah ya taimake ka su isu suka magana.
To yawwa, to aka ga inda nake so a yanzu.
yawwa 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 yawwa, ai
Ai Allah ya taimake ka da ma magana ta shiga gari da na ji daɗi domin ba su kunya ga Allah.
Wai ya ake nake shiri abubuwa suna wargaje min ne?
a ƙyale ni in fita yanzu in fara shiri, ba komai, da alamun nasara ne.
Ya nake shiri lissafi yake wargaje min ne?
Shine daidai
Ai yanzu wannan ɗin ba nasara ba ce, asirinsa ba zai toni ba, da dai sai dai abin da afkuwa ta afku.
Gaskiya ne.
Amma yanzu nasara da addu'o'i da abubuwa da ka riƙe kake yi na wurin duka da lazuzumi da abubuwa da kake yi dare da rana, safe da yamma, da kuma karatunka,
Na yi, ka'in da na'in. Allah sarki.
wannan tsayuwar dare da kake yi a tsangayar ɗankin lori ba za ta faɗi a banza ba, ba za ta faɗi a banza ba, ba za ta faɗi a banza ba.
Ba na fasawa. Ai ba za ta ba kwana na 40 a tsaye ban zauna ba. Banda gurasa da dabino ba abin da nake ci.
Allah ya taimake ka, kai ne fa kai shekara 40 kana azumi.
wannan haka yake shiru.
Ƙwarai kuwa.
Kullum a cikin azumi kake da istighfari.
Yes. Haka yake.
Ta yaya wani ɗan adam zai ga bayan ka?
Wallahi bai isa ba. Wallahi Allah bai isa ba.
Wani ma ya zo neman tabaraki kun masa addu'a buƙata ta biya.
Hakika.
To ina da ku kuma?
To ai abin namu ne mu ba mu san kuma me yake faruwa ba. Adda aka fi mu ne.
Bai isa ba.
Sharu ai man addu'a. Ai man addu'a sharu. Ai man addu'a.
Sharu ai mana addu'a, ai mana addu'a shiru.
Ai mana addu'a sharu.
Allah muna roƙonka ga wannan bawa naka.
Amin. Halilu.
Ba shi da ƙarfi, ba shi da dabara, a gurinka yake nema. Ya maji roƙon bayinka.
Allah neman cin mu. Amin Allah.
Allah, Allah, Allah dan arzikin manzon Allah,
Sallallahu alaihi wa
Allahu
Allah dan
sallam.
alaihi wasallam.
sayyidina Rasulullahi, Allah ya tabbatar maka da wannan kujera da kake nema dan sayyidina
Sallallahu alaihi wa sallama. Amin dan
Amin.
Rasulullahi.
annabi sharu.
Amin.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa
Amin sharu. Amin sharu.
Amin.
Amin sharu.
ala alihi wa ashabihi ajma'in.
Amin.
Allahu akbar Allah.
Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Amin sharu. Amin sharu.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin sharu. Amin sharu.
Allah ya taimake ka. Da hankalin ka rake da dai.
Amin sharu. Amin sharu sharu masoyi ne.
Ana son kana ta da hankalin ka
Amin sharu.
Ka
Amin sharu.
rake dai akan abin nan.
mu kuma ya zame Allah ya taimake ka.
Dai a turke haƙuri, a turke
Ai a daina Allah ya taimake
Ba komai, ba komai sharu.
haƙuri. Allah ya taimake ka.
Amin sharu.
ba a sarki ba a sarki ba a sarki.
La ya albarka, la ya albarka. La ya albarka. Allah duka malam ɗan killo.
Dalai kwan Allah, dalai kwan Allah. Masarautar Dala muke nufi ikon Allah ne a cikin gida.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Za ku iya tuntuɓar mu a shafinmu na intanet dalafmkano.com. A madadin hukumar gidan rediyon Dala FM da kuma mataimaka na musamman Ali Wali da Buhari Isa, Abba Ibrahim Lafazi da ya sarrafa na'ura. Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Dala tushen gudu ne, dala birnin iko, masarauta ce gun ‘yan uwa, mulki ga iko, dala sun ƙasaita, kwarjini ga haiba, mai dawa kai tari, noma ga kiwo, mai silken yaƙi, da barade tari, mai takobi da mashi,